To haka tun daga filin alkiyama, lokacin da Allah zai ce a tafi da su aljanna muminai, munafukai a tafi da su wuta, kafirai a tafi da su wuta. Yawma taral mu'minina wal mu'minati.
ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Na'am.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا، فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Falyawma la yu'khadhu minkum fidya.
منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Allah ce ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana gudana gaba gare su da daman su, ma'ana hasken su yana haskawa ta ko'ina. Bushirakumul yawm, mala'iku kuma suna musu bishara, albishir. Bushirakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu, makomarku sakamakon ku shine gidajen aljanna wadda koramai ke gudana a ƙasan gidan aljanna, khalidina fiha, kuma da ku tabbata a ciki. Zalikal fawzul azim, wannan kuma shine babban sakamako. Suna tafiya, mala'iku suna kun ji daɗin ku, albishirin ku, inda kuka dosa gidaje ne na aljanna. Yadda kaga ake rakiya wa shugaba in zai yi tafiya, yanzu gwamna in zai je Jos ba ana mai rakiya ba? Rakiyan kana jin bai san Jos ba ne? Ya sani. Kawai ai karrama shi ake yi ba? Haka za a raka ɗan aljanna. Annabi ya ce ɗan aljanna zai gane gidansa a cikin gidan aljanna sama da yadda zai gane gidansa a duniya. Ka san ai ya san gidan. Rakiyar ai na karamci ne. Yawma taral mu'minina wal mu'minat, Allah ya ce ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim, hasken su yana gudana gaba gare su da daman su. Bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al anharu, ana kuma musu bishara, albishirinku, alherin Allah ya kai muku, gidajen aljanna ne waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, za ku tabbata a cikinsa. Zalika wa ko zalika huwa al-fawzul azim, wannan kuma shine babban rabo. Sai Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, to a wannan ranan munafukai maza da munafukai mata su kuma za su dinga cewa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jira mu, mu ga gabanmu, mu ɗan ɗoɗana daga haskenku. Idan muminai sun tafi, dama kafirai da munafukai suna cikin baƙin duhu ne, saboda haka suna ta bibiyan bayan mu'minai. Idan mu'minai sun yi gaba sai su kira su su ce ku ɗan jira mu. Idan a cikin munafukai akwai wani da ya sani a cikin mu'minai, zai ce wani ka ɗan tsaya in ga gabana a cikin haskenka.
Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lillazina amanu. Allah ya ce a ranar da munafukai maza da munafukai mata za su dinga faɗi su ce ma waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jinkirta mana mu ga gabanmu da haskenku. Ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce musu ku koma bayan ku can duniya, faltamisu Nura, ku nemo hasken ku a can. Su ma ai ba a nan aka ba su ba, nemowa a can suka yi. Malam, duk yadda kaga kana kai kawo wajen neman abinci, a nan duniyan zaka nemi duniyan, a nan zaka nemi lahira. Ba wai in ka gama da duniya da a kai ka wani waje ne a ce to yanzu kuma bauta ma Allah ba. A'a, a dai wannan rayuwar da ka ganin, a nan zaka nemi duniyan, a nan zaka nemi lahira. Ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce ku koma baya, ma'ana ku koma duniya, faltamisu nuran, kuma ku nemo naku hasken. Su ma a can suka nemo nasu. Ana cikin wannan maganganu, faduriba bainakum bisurin, sai a sha makance tsakaninsu da wata katanga, sai a sanya wata katanga tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Ba takurin kus ba? Lahu babun, Allah ya ce wannan katangan tana da wata ƙofa, batinuhu fihi rahama, ta ciki nan ne rahamar Allah take, nan ne aljanna take, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayan ta nan kuma azaba take. Saboda haka suna ta lalume, suna ta neman 'yan uwansu da wadda suka sani cikin mutanen kirki. Alam nakum ma'akum, sai su ce wa mu'mini, to a duniya ba muna tare da ku ba? Anguwanmu ba ɗaya ba, garinmu ba ɗaya ba, masallacinmu ba ɗaya ba, ba waje ɗaya muke kaza muke kaza ba? Ƙalubala. Sai muminai su ce musu duka ɗaya ne, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai a duniya kun fitini kanku da munafirci, kun hana kanku zama lafiya. Wata rabbastun, kuka dinga dako ku ga me zai afkowa muminai, ku ga me zai faru. Yadda kaga muke gudanar da rayuwarmu nan, wallahi duk yadda kaga kana ƙoƙari akan addini, wani inda za a ce yau wani tonon asiri ya same ka, abin da yake nema kenan. Inda za a ce mishi kana da wani boyayyen laifi, wallahi zai iya biyan kuɗi ya nemo don ya bayyanar da wannan abu. Har mutuwa ta ci mishi yana ƙoƙarin haka. Wannan ba fitinan kai ba ne? Inda wani za a ce mishi kana da wani ɓoyayyen abu, wallahi zai iya cire kuɗi ya nemo don kawai ya ga ka walakanta. To da su ce musu walakin na kun fatantum anfusakum, kun fitini kanku, wata rabbastum, kuka dinga dako ku ga me zai afkowa muminai, me zai faru da su. Wartabtum, kuka yi ta kokonto da shakka game da imani da addinin Allah. Wa garratkumul amaniyu, burace burace na rayuwar duniya ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, har mutuwa ta zo.
An makara.
Har mutuwa ta zo. Wa garrakum billahi algarur, wannan mai rudi shedan ya ruɗe ku, ya raba ku da Ubangijinku. Muminai da su mayar musu da wannan martani, ko mala'iku da su mayar musu da wannan martani. To kaga tun kafin a isa wuta da aljannan, kaji cece kucen da aka fara tun a wannan filin. Duk wannan abin fa daga nan duniya ne kai zaka tsinci kanka a ɗayan biyun nan.